PDP! Al'ummar Galadima, PDP! PDP! Abinda wasu masu so su jiya za su ji shi. PDP! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Al'ummar Galadima, muna muku fatan alheri. Duk da akwai yanki da ba su san za mu yi wannan taro ba, amma za mu yi tattaki su gane mu ɗaya bayan ɗaya, lungu da sako. Za mu kai ku kowa gaisuwa da abin da ya sawaka. Alhamdulillah, za mu yi program ɗin feshin maganin sauro, duba da al'ummar Galadima sauro na ta welcome back. Wasu za su yi so biyu zazzaɓi, wasu za su yi so guda. To ya Allah ya yarda, bisa ga izinin lahi, ya Allah ya yarda, daga yau sauro Galadima ya ƙare. Daga yau sauro Galadima ya ƙare. Kowa zai yi kwana ya huta, ya yi kwana ya yi nasari bisa ga ikon Allah. Allah ya sako da lungu za mu shiga in Allah ya yarda kuma sun yi shi. Alhamdulillah, ina godiya da mai girma chairman, ɗan takara, ‘yan Allah ya yarda, bayan sabo muna godiya da karamawa da jarumtaka da nuna gida da ‘yan uwantaka da yaƙi da gudunmuwa. To alhamdulillah, ina godiya sosai. Sannan ina godiya ga ainihin kwamiti na Galadima. Ba abu da za mu iya ce musu sai dai mu ce muna godiya, Allah Ubangiji ka saka da alheri. Manyan baƙi da suka gayyato, muka gayyato, suka zo tun ɗazu suna jiran mu kai ƙarshe. Muka ɗan samu dakon zuwan wasu manya daga ciki. Muna fata dan Allah su yi haƙuri. Muna godiya 100%. Allah Ubangiji ka kai kowa gidan shi lafiya. Akwai manya wayanda za mu waɗi suna ƙoƙari 100%, ba sai an yi magana ba. Allah Ubangiji ka saka musu da alheri. Mai girma mai kanti Alhaji Husaini, muna godiya 100%. Mai girma Abdulrahman Galadima, muna godiya bisa 100% da yaƙin da suke bamu da shawarar suke bamu, don bayan mu bane ba, ba dubara mu bace, shawarar su ce. Da duk abin da muka kai ga nasara, to bi izinin lahi su ne aka su a gaba, su ke tsara mana komi, kuma bi izinin lahi muna bi muna ganin nasara. Mai girma na fi shi ma muna godiya ga Sarki Ɗahe, shi ma yana ƙara ba da tashi gudunmuwa. Muna godiya 100%. Alhamdulillahi, jama'a, Allah ya kai kowa gidan shi lahiya. Mun gode ƙwarai. Yanzu za mu ci gaba da abin da ya gaba. Allah Ubangiji ka sa a wace lahiya, ka mai da kowa gidan shi lahiya. Na gode ƙwarai sosai. PDP! PDP! Gusau! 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 Galadima! Galadima! Allah Ubangiji ka ya tabbatar mana.
Inspector Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau domin ƙaddamar da rabon ƙaddamar da heshin maganin sauro da za mu gabatar a mazaɓar Galadima. Da girma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma kuma shugaban chairman na local government na Gusau Local Government, insha Allah da yardan Allah. Da mai girma kansila da dukkan jagororin jam'iyyar PDP na jihar na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da mazaɓar Galadima. A yanzu za mu buɗe taro da addu'a. Wannan za mu gaito mai girma sakataren wannan ƙungiya, Abdullahi Talhatu.
وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah shi taimake mu da taimakonka. Allah shi zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa'innan shugabanni namu, Allah ka ba su ikon yin abin da ya kamata. Allah ka taimake mu. Wannan bawa naka, Honorable Abubakar Imam, Allah ka ba shi wannan kujera da yake nema a cikin sauƙi. Ga ɗan takararmu Imrana Abdullahi Shagamu, shi ma Allah ka ba shi wannan takara da yake cikin sauƙi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin. Da wannan
kuma za mu zo ajanda ta gaba, inda za mu gayyato mai girma shugaban ƙungiyar Ibrahim Abdullahi Shagamu in support of Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, jakadan kawo zaman lahiya insha Allah. Honorable Aminu Abdullahi, Honorable Aminu.
Da barka tare da sauran baki, muna tare da Honorable Barista Abubakar Abu Imam, ɗan takarar Gusau Galadima Ward. Tare da shi akwai shugabannin jam'iyya na ward na a ƙarƙashin jagorancin Suleiman Al-Mustapha, kuma muna yi maku barka da zuwa. Akwai iyayenmu da yannanmu da
Duba da matsala da ake fama da ita ta ciwon
malaria.
Ya kamata a kawo wannan ci gaba domin yin feshi ga al'umma da kuma sauran dalilin da ya sa muka taru. Idan kuka saurara daga mai girma shugaban ƙungiyar Ibrahim Abdullahi Shagamu in support of Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. Sai jawabi na gaba wanda za mu gayyato chairlady ta wannan ƙungiya kuma chairlady ta kansila na Galadima, Hajiya Wasila.
Wa alaikum assalam. Na kira ni. Yanzu kuna ta magana. To, shi ke. Sai an auna, Abdulsamad ya dawo. Sai an auna. Ko kilo 2.
Ina ma uwayenmu fatan alkhairi da sun ka zo tun ɗazu sun ka raka mana wanga taron namu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya da shugabanci na gari.
Honorable Ibrahim Abdullahi Shagamu in support of Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyaci mai girma shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Galadima, Honorable Suleiman Al-Mustapha, wanda wakilinsa Honorable Hussaini Mai Kanti yake wakilta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai ina ma uwayenmu mata barka da zuwa da kuma ba da haƙuri akan tsaiko da suka samu na jira tun ɗazu, wato na jiran shugabanmu guda Honorable Abu Imamu, bisa wani uzuri da ya gitta mai bai samu halarta da wuri ba. To a madadi ne ina ba uwayenmu mata haƙuri juriyar da sun kai ta wannan zama. Abu na gaba, ina ma mai girma ɗan takara ta Gusau Local Government kuma chairman na Gusau Local Government gobe in Allah ya nuna muna, ina mai barka da zuwa.
Insha Allah.
Da babanmu, babban yayanmu kuma Alhaji Ɗahiru Lumu Sarki, Ɗahiru Aliyu Lumu Sarki, ina mai barka da zuwa. A madadin mai girma chairman Suleiman Al-Mustapha na Galadima Ward a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, a wakiltar da nake masa a matsayina na mataimakin shi, yana ƙara ba da haƙuri bisa wasu dalilai da suka ɗan gitta mai bai samu halartar wannan taro ba, yana ba da haƙuri, amma ga ni ya turo ni a madadin shi. A sauran shugabanni da kuma 'yan rakiyar da a tare da ni, sauran exco na duka, ina ma kowa barka da zuwa da fatan alheri. A alhaƙiƙanin gaskiya ba mu taɓa samun jarumi jajirtacce mai hazaƙa mai tunani a yankinmu na Galadima ba irin wannan bawan Allah Imrana Abdullahi Shagamu. Ya yi tunani mai zurfi kuma mun yaba mishi da wannan tunani, kuma wannan tunani shi ne ya nuna mana alamun cewa lalle Wannan matashiya ce ya nuna idan Allah ya kai shi matsayin da yake nema, duk da mu muna ganin kamar Allah ya kai shi, insha Allah. Shi ya nuna zai muna abubuwan duk da ya alƙawalanta muna cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To lallai tabbas wannan gaskiya ne. Alhamdulillahi, da wannan nake ma Allah, nake ƙara ma Allah godiya ya nuna mana Imrana ya cika alƙawali kuma zai cika saura insha Allah. Da fatan Ubangiji Allah shi jagora, Allah ya riƙa mai, Allah ya gwada muna ranar da muka sake wannan taro mun mai rakiya ofishin shi na kamsila. Abu na gaba shine muna kira ga al'ummar Galadima, musamman uwayenmu maza da mata, don Allah su riƙa mu wannan bawa nashi ƙudurori ya cika su, musamman da addu'a. Don Allah a ci gaba da addu'a. Kuma mu muna ganin insha Allahu wagga matsala ta kamsila da yake nema, to an gama ta insha Allah. In na koma wurin barista mai neman Gusau Local Government, ko in ce wanda ya samu Gusau Local Government, shi ma muna mishi fata ta alheri, kuma muna nan muna jiran lokaci wanda za a kira mu, mu zo mu taru mu yi bukin walima. Kuma insha Allah ni zan zama uban wannan walima ba tare da Abu ya kashe ko sisi ba. Ni ne uban wannan walima in Allah ya so ya yarda. Haka Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Allah ya sa muna hannu, Allah shi muna jagora, Allah ya cika muna manufofinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wanda aka saurara daga mai girma shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara na gundumar Galadima, Honorable Suleiman Al-Mustapha, wanda wakilinsa Honorable Hussein Mai Kanti ya wakilta. Sai shawara ta musamman, jawabi na musamman wanda za mu gayyato babanmu kuma jigo a jam'iyyar PDP a mazaɓar Galadima, Honorable Tahiru Ali Lumu, domin ya muna jawabi ko na minti 1.
Wannan abun a yaba ne. Ɗan takarar kansila wanda shi ɗan autan 'yan siyasa gaba ɗaya ya yi wannan tunani na ya yi feshi maganin sauro, kasancewa ana cikin yanayi na malaria. Wannan abu ne mai kyau, kuma muna godiya ga waɗanda suka ba shi wannan shawara, kuma muna jinjina gare shi yanayin wanga abu da zai yi, da fatan Allah ya sa ya zama sila ta zama ne kansila da yardar Allah. Muna mai fatan alheri, muna kuma fatan Allah ya gwada mana wurin wannan shi kuma ciyaman namu na Gusau Local Government. Kuma kada da ɗan sake duk wani ɗan siyasa ya yi la'akari da irin wannan abu wanda Abu Karami ya yi don su yi koyi. Domin kana aiki ɗaya ilimi ya sanadiyar daban a cikin wannan yanki namu. Sannan an kawo mana gine-gine na ƙananan makarantu na Islamiyya, wanda duk an yi wannan ne ƙarƙashin jagorancin Barista Abubakar Imam. Akwai kuma program na ɗaukan matasa aiki da nisan yana yi tun daga ɗan sanda, civil defense, soja da sauransu. To don haka muna yi mai godiya shi ma Kuma muna ƙara mai ƙarfin gwiwa da ya ci gaba da irin waɗannan abubuwa, domin su ne abun da ya dace 'yan siyasa mu su ci gaba da yi don ganin kowa ya dogara ga kanshi. Kamar yadda koyaushe mai girma gwamna ke faɗi, baya son turwai, baya son wani abu da zai lalata ɗan wani. Ana son kowa ya samu huɗayi, ya samu sana'a ko kuma wani abun da zai dogara ga kai ne, wanda zai tallafa ma kanshi, zai tallafa ma uwayen shi. Don haka muna godiya ga dukkan 'yan siyasar mu, kuma muna musu fatan alkhairi. Da muka taru wannan wuri lafiya, Allah watse mu lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan program lafiya a ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Honorable Dahiru Aliyu. Kuma kamar da na gabatar da farko, na ce Hussaini Makarfi shi ne wakilin mai girma shugaban jam'iyya na mazaɓar Galadima, ya gabatar da su. To duk inda aka ce akwai chairman, dole sakatare shi ne an je tafiyar da al'amura na tafiya. Na haka muna amfani da wannan dama mu gaito mai girma sakatare domin ya tofa malamin yayan shugaban, sabon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da izinin Allah, Honorable Barista Abubakar Imam. Barista Abubakar Imam matashi ne ɗan gwagwarmaya kuma jinin jam'iyyar PDP. Al'ummar Galadima sun san iya.
من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Shugaban jam'iyyar mu ta PDP mai albarka tare da shi masu girma iyayen mu mata.
Ya kamata ka taƙaita abin nan, ka san ba nan za a watse ba, gaba an kai wa.
Da an ɗau lokaci wasu duk za ga su wasu
Gongo.
Wa zai tsaya?
Ko ni kaji zan sayarwa, ana can ana jira na.
Masu girma 'yan uwana matasa, 'yan media, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci.
A ba da gaisuwa tare mai anguwa.
Kamar yadda kuka sani cewa koyaushe muna faɗa muku mu ƙudurinmu shine koyi da mai gidanmu mai girma da Dauda, wanda yana da tsarura daban-daban musamman akan harkar matasa, wanda yana son ya kawo sanity cikin harkar tafiyar siyasa saɓanin inda aka fito. Wanda na yi imani da Allah cewa duk wanda ya sa hannu ya jefa mai girma Dauda Lawal ƙuri'a bai yi da ya sani ba. Duba da akwai matasan waɗanda ni na sani cikin yankin ga waɗanda muka samu ma admission a wancan lokacin, amma rashin takardun WAEC da NECO da waccan gwamnatin da ta gabata ta ƙi biya, yaran nan sun ƙi zuwa makaranta. Amma yanzu cikin iyawa Allah mai girma gwamna ya biya WAEC, aka ci gaba da NECO, karewa da ƙarfi. Duk arewacin Najeriya muna ɗaya daga cikin waɗanda muka samu sakamako mafi kyau a faɗin Najeriya. Wanda za mu ga cewa akwai tsaruwa daban-daban na taimakon matasa, mazanmu da mata, domin dogaro da kansu. Don kun duba saɓanin da za a ga matasanmu suna bin ofis-ofis na siyasa, wanda wannan abun yanzu cikin iyawar Allah ya zama tarihi a jihar Zamfara. Ko ka ga wani matashi akan billboard ɗin ɗan siyasa ko poster ɗan siyasa zai iya saran ɗan uwan shi, wanda yanzu ba ka ma ga billboard ɗin ba ko ofis ɗin balle ka aikata wannan abu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne muka samu a jihar Zamfara. Duba da irin ƙudurorin da aka gare shi, babu abun da ya rage gare mu irin mu ci gaba da mai addu'a akan ƙudurorin mai girma gwamna. Allah ya ƙara mashi jagoranci akan duk waɗannan ƙudurorin da yake da. Kamar da muka gani, muna alfahari da samun wannan matashin yaro mai hankali, mai tunani, wanda tun yanzu Allah ya ba shi irin wannan tunani ba tare da ya shiga ofis ko ya riƙa wata naira ta siyasa ba ko ta gwamnati. Ya kuka gani idan Allah ya ba wannan Yaro wannan dama. To ina muku albishir cewa wannan bawan Allah babu abin da za ku mishi illa ku mai. Wannan matakin da muke bisa yanzu addu'a ce duk wani masoyin Honorable Imrana zai mishi kan wannan ƙudurora nashi. Domin mun yi imani da Allah zai diba ƙudurora ne na zuciya ta yi kuma ya cika mai buri insha Allah. Illa mun riga muna gaya muku a ƙara haƙuri domin garaje aikin shaiɗan. Bi iznillahi ta'ala, idan Allah ya ba mu nasara, za ku yi alfahari da ɗan ɗanku, ƙaninku, yayanku ya kai ga nasara insha Allah. Domin za mu bi gida-gida domin mu ji buƙatocin al'umma, kuma cikin ikon Allah za mu ga mun yi ƙoƙari gwargwado mun biya ma al'umma mu buƙatocin su insha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Musamman matasanmu, muna da tsarora gare ku wanda in Allah ya yarda wannan tsaroran su ne tsarora waɗanda za mu yi amfani da su. Akwai categories guda uku waɗanda muka son matasanmu su kasance da su. Na farko, ko matashinmu ya kasance yana makaranta, ko matashinmu ya kasance ya iya kasuwanci, ko kuma yana da wata sana'a. Wannan in na ce matasa, ya ƙunshi matasanmu domin su dogaro da kansu. Ban son mutum ya zo ya mu ba shi 10,000 ko 20,000 ko 50,000 ko 100,000 gobe ya dawo. A'a, na yi son mu mai taimakon da za mu je ziyara ta inda mun ka ba shi dama yi business ne, mu ga ya riƙa business nan da daraja, mu ƙara taimaka mai insha Allah.
Take shugaba.
Uwayen mata, akwai tsarura insha Allah, musamman na ɓangaren kiwo. Za mu ga cewa mun taimaka muku da jari da kayan kiwo irin su awaki da tumaki da kaji domin ku dogaro da kanku. Domin mun san rawar da kun ka taka a kan kahuwar gwamnatin mai gidanmu, kuma bi iznillahi ta'ala ina mai baku tabbaci, tun da an kai tarihin jihar Zamfara ba za a yi gwamnatin da za ta yi welfare irin gwamnatin mai girma Dr. Dauda Lawal ba. Domin mai girma gwamna wallahi bai zo Zamfara don ya samu riga ba, ko don ya samu kuɗi, ko don ya samu mota, ko don ya samu wani jari. Ya zo Zamfara don ya ceci al'umma, wallahi ba don ya zo ya samu wani abu cikin jihar Zamfara ba.
Wanda haka yake.
Irin abubuwan da yake gare su yake da su, ya aje a lot of commitment ɗin da aka gare, ya dawo jihar Zamfara don ya cece mu. To wallahi babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Da Allah ya ban muna wa'ancan mutanen sun ci gaba da mulkin mu, wallahi da har yanzu jihar Zamfara muna hannun 'yan sari, ba mu san inda dukiyar mu take ba. Amma yanzu ko za ka yi kukan cewa ba a baka ba, amma ka ga inda an ka sa dukiyarka. Wannan haka ne?
Haka ne.
Mu ce alhamdulillah. Saɓanin lokacin da za a mana ƙarya, an raba tirela 200, an raba mashin 500, an raba mota. Haka mu mun yi imani da cewa insha Allah al'ummar jihar Zamfara za su yi alfahari da zaɓen mai girma gwamna, domin yana da tsari ne wanda ya sha bamban da dukkan gwamnatocin da suka gabata. Ina mai tabbata muku, musamman uwayenmu mata, yanzu haka akwai tsarora da mai girma gwamna ya kuma bi iznillahi za mu yi ƙoƙari mu ga mun samu tsarin nan mun ba ku domin ku fara cin moriyar demokuraɗiyya. Musamman ma na san kun ci, domin me yau tun Najeriya babu gwamnan da ka biyan ma'aikacin local government 30,000 in ba mai girma gwamnan jihar Zamfara. To saboda haka alhamdulillahi muna alfahari da wa'annan uwayenmu waɗanda na aji aiki sai da sun kai shekara da shekaru ba pension ba gratuity, amma yanzu an zo an biya, har cigiya aka yi, wane ne wanda har yanzu ba a biya ba ya zo a gani a biya shi. Wannan sai mu ce alhamdulillahi ƙuri'an mu ta yi amfani. Allah ka ƙara mai jagora, Allah ka nuna mana ya gama huɗu, ya ƙara ya koma huɗu, ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Muna godiya gare ku. Da ƙarshe ina ƙara kira da kuma Honorable Imran addu'a akan wannan kudurin nashi tare da mu gaba ɗaya, domin wannan matakin addu'a ita ce muke nema gare ku.
Muna da ƙudurora, Allah ya sani, muna son Allah ya amfani da ƙudurorinmu mu yi amfani mu cika ma al'umma buroransu, wanda ko yanzu gwargwado sai nan cikin yankin mu na Galadima sai da mun ka samo sola, mun ka sa lungu da sako sola kwara 37 cikin ƙarƙashin wannan gwamnatin tamu mai albarka. Akwai borehole, akwai makaranta, akwai abubuwa dai da dama waɗanda yanzu haka akwai yara 15 waɗanda muka ɗauka muka kai makaranta, suna can suna karatu duk ƙarƙashin wannan gwamnatin tamu mai albarka. Muna ƙara godiya, Allah ƙara mai girma gwamnati jagoranci, Allah kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasar tamu. Allah, wannan masifa ta tsadar rayuwa, Allah kawo mana ƙarshen ta. Ya Allah, ka biya mana bukatocinmu, Allah ka muna jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. PDP! PDP! PDP!
Saurara daga mai girma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Mun saurari jawabi daga mai girma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Barrister Abubakar Imam. A yanzu za mu jagoranci ƙaddamar da wannan feshin maganin sauro wanda mai girma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da izinin Allah, Honorable Barrister Abubakar Imam, tare da jagoran Honorable Ibrahim Abdullahi Shagamu. Al'ummar Galadima, muna muku farin ciki.